Toilet infection lalura ce wadda take bayyanowa a jikin ɗan adam, ta nuna alamarta, alama mai firgitarwa. Sannan lalura ce mai hauhawa daga mataki zuwa mataki, daga mataki zuwa mataki, hatta kai matakin da duk mai ji bai so ya ji an ce infection ya kai ga matakin ciwo kaza. To amma duk irin waɗannan bayanai da ake ta yi akan infection da toilet infection da gonorrhea da syphilis da staphylococcus da matsaloli waɗanda ba su da ma alaƙa da irin waɗannan bayan da muka yi, duk Diabetics Herbal Medical Center ta muku kyakkyawan tanaji na magunguna waɗanda a kowane magani aka ba da discount na kashi 10% da kashi 20%, ga diloli kuma kashi 40%. Kuma wannan discount na ragi, ragi ne na dindindin wanda ba za a taɓa ƙara shi ba. Diabetics Herbal Medical Center tana kan titin Zaria Road, a gida mai namba C21, Safiya House, Kano. Sannan kuma tana katanga ɗaya da Jufatu Supermarket. Bayan wannan, akwai lalurori waɗanda suke da alaƙa da namijin dare. Misali, budurwa ce ta kai munzalin yin aure, amma kuma auren ya gagara. A duk lokacin da mutum mai mutunci, mai gaskiya, mai kyakkyawan niyya da zuciya zo neman aurenta, sai ga abu ya lalace, an rasa dalili. Saboda me? Tana da namijin dare. Namijin dare aljani ne wanda yake kasancewa da mace tun tana jaririya. Domin a ɗabi'ar ɗan adam, duk ɗan adam akwai shaiɗanin da tun da aka haife shi, kana zuwa duniya zai kasance da kai har ranar da za ka bar duniya, ba zai rabu da kai ba. Duk ɗan adam, mace ko namiji. To bayan kuma wannan shaiɗanin da ke tare da kai, sannan akwai extra, akwai ƙarin wasu. Shi wancan dama automatically, domin an tambayi fiyayyen halitta cewar kowane mutum, ya ce ƙwarai. Aka ce, "Ya Rasulullah, har da kai?" Ya ce, "Har ni." Sai ni na Allah taimake ni ya musulunta. Da haka shi wannan shaidani kullum duk inda wani abu mara kyau ke, to zai yi umarninka da ka aikata wannan abu. To amma su galibi na mata yakan cutar da su, yakan fitine su akan zamantakewarsu ta rayuwar aure da kasancewarsu a cikin auren. Sannan kuma yana haifan musu da matsaloli da cututtuka waɗanda ba a ma san sunansu ba, ba a san yadda suke ba. To munan Diabetics Herbal Medical Center muna yi ma dukkan mata waɗanda Allah ya jarabce su da wannan matsala ta namijin dare. Mace budurwa ce, wata bazawara ce, wata kuma akwai auren amma ya hana ta zaman lafiya. Duk inda kake neman mutumin kirki, mijinta ya kai wurin. Kyautatawa, kyakkyawan ma'amala, kiyaye haƙoƙinta na aure, na mutunci, na tufatarwa, na abinci, na komi da komi. Amma kuma saboda sharrin namijin dare, babu wanda ta tsana a duniya irin wannan miji nata. Kuma amma mamaki, shi wannan aure an yi shi ne akan so da ƙauna. Suna ƙaunar juna, ƙila sai da aka ɗauki lokaci ma ana soyayya sannan auren ya zo. Amma bayan auren kuma soyayya ta koma ƙiyayya. Da haka shi ba daɗin auren yake ji ba, ita kuma kamar tana cikin wuta, fargaba take yake yi idan ya dawo gidan. Ita kuma babu abin da ta tsana irin shi. Kuma duk ba wani abu ke kawo ba, shine sharrin namijin dare. Shi abin da yake so ta zauna ba ta da miji, ya riƙa fito mata a cikin dare a matsayin mijinta. Wata ma idan abin ya yi tsanani, Aljanin yakan fito a zahiri ne. Akwai lokutan da zai riƙa fito mata a zahiri a cikin dare, wata kuma a yanayin da ta kasance ta keɓance kanta, ba kowa a wuri, wuri shiru, ba kowa, ba ala mutum, to sukan fito. Amma fa ba kowace mace ke haka ba. Mafi yawan fitinan namijin dare yakan faru ne a cikin mafarki. Wata da zarar ta samu juna biyu ya kai wata 3 da ta yi mafarkin namijin dare, to ta yi ɓari kenan. Wata sai ya kai wata 6 da ta yi mafarkin namijin dare, ta yi ɓarinsa. Wata wata 7, wata wata 9. To duk ire-iren waɗannan matsaloli marasa daɗin ji da bayani wanda ke addabar 'yan uwanmu iyayenmu mata, wannan santa bata manta da ku ba iyaye mata. Ta ware ɓangare na musamman, ɓangare na Islamic Original Natural Herbal, wanda suke kula da wannan ɓangaren. Muna da ƙwararru ta wannan ɓangaren wanda abin da suka karanta kenan, suka ƙware akan magunguna masu alaƙa da namijin dare. Macen da namijin dare ya hana ta yin aure, ko macen da namijin dare ya hana ta samu lafiya, ko macen da namijin dare ya hana ta zaman lafiya da mijinta, ko kuma ya hana ta zaman lafiya ma lokaci da abokan zamanta, duk ana samun irin wannan. To duk ire-iren waɗannan matsaloli marasa daɗin ji, duk Diabetics Herbal Medical Center ta yi kyakkyawan tanaji akan waɗannan. Bayan wannan, Diabetics Herbal Medical Center ta yi tanaji na magunguna ingantattu akan waɗannan matsaloli da zan ambata, maza da mata, manya da yara. Misali, mace mai fama da lalura ta asma, kuma ta yi shekaru masu ɗimbin tarin yawa tana fama da irin waɗannan matsaloli na asma. Asma lalura ce mai naci, lalura ce mai sa mace ta shiga hali na ƙaƙanikayi, ya zan duk in ta shaƙi ƙura ko ta shaƙi sanyi mai tsanani ko ta sha wani abu mai tsananin sanyi, to ciwon zai tashi, yana wahalar da ita, yana azabtar da ita, yana sawa ta shiga cikin wani yanayi. To macen da Allah ya jarabta da ciwon asma, wannan santa ta Diabetics Herbal Medical Center tana farin cikin sanar da 'yan uwa iyaye mata, manya da yara, masu shekaru da marasa shekaru, an yi muku kyakkyawan tanaji na magunguna da rage na kashi 10% matakin farko, matakin wata-wata kuma kashi 20%, matakin diloli kuma kashi 40%. Kuma shi wannan ragi na dindindin ne a duk maganin da za a siya insha Allah. Sannan akwai ragi na kashi 20 na registration. Diabetics Herbal Medical Center bata manta ba da masu fama da ciwon ulcer. Ulcer lalura ce wadda take kama maza, take kama mata, take kama yara, take kama manya. Sannan lalura ce wadda take haifan ma masu ita da matsaloli marasa daɗin ji. To kowane irin yanayi ne ke haifan ma da symptom ɗin ulcer: zafin jiki, zafin ciki, ciwon ƙirji mai tsanani ta ƙirjinka, ta bayanka, rama, rashin iya cin abinci. In ka ci abinci mai tsami ko mai yaji ko soyayyen abu, ciwon zai tashi ya kwantar da kai ko ya kwantar da ke. Idan ka ci wani abinci wanda ba ta so, to fala haula wala quwwata illa billah. Kowane irin yanayi ne na ulcer, kowane ko da shekara nawa ne kai kana fama da ita, Diabetics Herbal Medical Center bata manta da mai fama da ciwon ulcer ba. Akwai magani wanda idan an bi ƙa'idoji na shan maganin da sayan maganin, shi ma akwai ragin kashi 10% da kuma kashi 20% da kuma ragin kashi 20 na registration, wanda wannan ragi na dindindin ne kamar da bayanai suka gabata a baya.